Irin wannan rashin lafiya wadda ake magana a kanta, wato ya ce ita ce rashin lafiyar zukata, wato zuciya, wato rashin lafiya ta zuciyar ɗan adam. Duk wata cuta da za ka kamu da ita da rashin lafiya a jikinka, to ba ta kai ga rashin lafiyar zuciya ba wadda take kama ɗan adam kenan. Sai yake cewa, wato ya ce zuciya tana da wasu irin rashin lafiyoyi wato masu matuƙar haɗari a rayuwar ɗan adam ta duniya da kuma ta lahira, wato gaba ɗaya. Domin ita cutar jiki ko rashin lafiyoyi na jiki, wato duka haɗarinsu kuma duk yanda suka kai ga wahalar da mutum ko kuma suka kai ga wahalar da mutane idan sun kamu da ita a rayuwarsu, ba su kai ko wato ba su kai ga rabin haɗarorin rashin lafiyoyin zuciya ba. Saboda su rashin lafiyoyin jiki duk wahalar su wato to ba ma wato to ba za ta wuce nan gidan duniya ba kenan. Amma su rashin lafiyoyin zuciya, wato tasirin su yana wato yana tasirin su yana farawa ne tun daga nan gidan duniya har zuwa ranar lahira. Amma duk da shi ne yake cewa wato tasirin rashin lahiyoyin zuciya ba a duniya kawai yake karewa ba, yakan fara tun daga nan duniya ya tasirantu da mutum har a zo zuwa lahira, wannan tasirin zai bi shi kenan idan ya kamu da wannan cuta ta wato zuciyar shi. Amma rashin lahiya ta jiki za ka iya neman magani ka samu lahiya, sannan kuma tana da sauƙi idan aka kamanta ta da ita rashin lahiya ta zuciyar mutum. To shine sai ya ce wato su rashin lahiyoyin jiki wato duk yanda suka kai ga wahalar da mutane, to ba su kai wato haɗarin rashin lahiyoyin zuciya ba wanda suke iya shafar zukatan mutane kenan. Shine ce duk wahalar su to ba za ta wuce a nan gidan duniya ba, amma su rashin lafiyoyin zuciya kuwa tasirinsu yana faruwa tun daga nan gidan duniya wato har zuwa ranar alkiyama, ranar lahira. Amma duk da hakan za ka ga mutane sun fi damuwa da rashin lafiyoyin jikinsu, gashi kuma akwai wata irin lada wato ga dukkan wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya a jikinsa, ya zamo yana mai neman lada a wajen Allah, kuma ya zamo yana mai haƙuri da abun da Allah ya jarabce shi da shi, wato na rashin lafiya kenan. Ya kamata kowa ya sani cewar bambanci da ke tsakanin rashin lafiyar jiki da kuma ita rashin lafiya ta zuciya to kamar bambancin sama da ƙasa ne, ko kuma ka ce kamar bambancin duniya da lahira ne. Kenan ba za a misalta cutar da take damunka a jikinka ba da cutar zuciya idan ta kama mutum, wanda za mu ji kaɗan daga cikin menene ake kiran rashin lafiyar zuciya, wace iri ce. Rashin lafiya dai ta jiki kowa sani, za ka kamu da irin ciwon kai, ciwon ciki, masassara, zazzaɓi da sauran dai wasu abubuwa da za su dame ka a jikinka, ka riƙa jin wato raɗaɗi da ciwo da matsaloli da suke damunka a jikin naka. To wannan rashin lafiya ta jiki kenan, wadda kuma galibi wato mutane suna ganin ta a zahiri tana faruwa, ga kanan kwance baka da lahiya, ko ka an kai ka likita kana kwance ko ana maka magani da sauransu dai, wanda wannan a zahiri ana ganin shi gashi cewa wani bai da lahiya ya kwanta, ko kuma bai kwanta ba amma dai ya ta bayyana cewa ba shi da lahiya. To wannan rashin lahiya ta jiki kenan. To misalin ta ba zai zamo a misalta ta da rashin lahiya wadda take ta zuciyar ɗan adam ba, wadda tasirin wannan zai faru gare ka a duniya kuma ya kai ka har ga lahira, zai iya zama tasirin zai maka wato zai maka lahani kenan. Amma ta jiki a ɗoka ma cewa baka warke ba misali, to duk dai illar da za ta yi maka shine a kai ka dai ko ka kwanta baka iya komi, ko kuma ta kai ka ga ajali misali. To kaga da ka ƙara wannan dai, ko da ta kai mutum ga ajali, ƙarshe dai za a ce wannan illar ta kawai a duniya ne zai samu lahiya, ko kuma daga ba in bai samu lahiya ba, ko da ya mutu da wannan cuta, to za ka isko ladar da ya samu tana da yawa, da dalilin sai Allah karkare mai zunuban shi, ɗaukaka darajar shi. Sannan kuma da ya mutu shi kenan babu wata cuta kuma da za ta bi shi ya tashi da ita. Amma rashin lahiyar zuciya wanda suna da yawa, kuma su abubuwa ne ba ganin su ake a zahiri ba, ga su cewa wato ga hili kamar yadda in mutum na da ta jikin shi za a yi gani. Yanzu ita ta zuciya za ta kamu ga mutum yana nan tare da ita, sannan kuma bata bayyana ba ga mutane sai wasu abubuwa dai na alama idan yana aikatawa. Sannan kuma ko da wato ya mutu za ta bi shi wannan idan ba tuba daga irin wannan.